Shi wannan mijin, Malam Rayyan, da za a raba matar tashi mata gidan kashi uku, a ɗauki biyun ma a ba da shi sadaka, a bar mishi kashi ɗaya.
Ɗaya.
Ita matar tasa a raba into three, a bashi one third, wallahi shi ya ma fi so, saboda shi baya ma son hidiman. Ba wai bai da financial, ba wai ba shi da kuɗin bane, kawai baya son stress, bai son wahala, bai son hayaniya. Amma an kafa, an tsare, an yi barricading, an saka bulldogs, an ga sniper shooter daga can da ta hango through telescope, ta sa sniper shooter ya kau da ke. Wai ina ba da misalin halin da mata suke ciki wanda ba su yi auren ba. These are the available options, wato the options are so tight. Ki fahimce ni?
Suke ne.
A matsayi yake.
Mafitan abubuwan.
To ke sai Allah ya sa, Malam Rayyan, kina ma da mijin. A yi haƙuri, a fahimce ni, a yi haƙuri, mun karɓa da haƙuri, a yi haƙuri. Ba wai I know it all bane, wane ni na isa, but experiences ina yasa na gano wannan. Ina maganin gode ma Allah, ina maganin gratitude. Ke sai Allah ya sa Allah ya baki mijin, zai je ya nemo, zai kawo miki. Malam Rayyan, sai ka tarar da mazajen mu, ina nufin our men from Arewa, wani yana zaune a Lagos, wani yana zaune a Enugu, wani yana zaune a Imo. Malam Rayyan, kafin ya samu miyan kuka sai ya wahala, kafin ya samu tuwo wanda zai ci ya ji daɗi sai ya wahala.
Tana arewa,
Amma hakan nan fa zai zauna. Bari in gaya maka the most funny thing. Ga kuma yanayi, a yi haƙuri, I'm not trying to disregard anybody. Sai ka tarar da mu a nan za mu lulluɓe, za mu rufe, za mu yi komai da komai, alhamdulillah. So mazajenmu da sauƙi. Mazajen da suke kudu za su gaya maka, yarinya sai ta fito maka da bomb shots.
Kwarai kuwa.
Ita normal ne a wurinta.
Tsirara, tsirara.
To ire-iren wannan abun haka mijin ke kallo kullum. In ba an samu wanda Allah ya tsare ba, don waye tafi wannan wurin? Dan ke ne fa da 'ya'yanki.
Domin ganin cikakken shirin, sai a je tashar mu ta YouTube a sa Ma'auni Podcast, a yi subscribing, a yi sharing ga 'yan uwa da abokan arziki su ma su yi subscribing, wanda hakan ne zai tallafa wa tashar da ci gaba da kawo muku ingantattun shirye-shirye. Mun gode.